Cikin shirin za ku ji Rasha ta fara gudanar da zaɓe a yankunan da ta karɓe iko da su daga Ukraine. Ambaliyar ruwa kuwa ta janyo rufe makarantu da ma'aikatan gwamnati a Hong Kong. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da nasarar da ta yi na murƙushe masu tayar da ƙayar baya cikin watanni 3. To amma kuma masu sharhi kan sha'anin tsaro a Najeriya cewa suke yi.
Wurin gabatar da ko kuma kiran irin wannan nasara na cewa 'yan ta'adda ne aka kashe. To dukkan wayannan 814 wadda ita rundunar soja take kirarin cewa ta kashe, ba na tunanin cewa akwai ɗaya daga cikinsu wayanda ke cikin wannan sanction list.
Har wa yau a Najeriya, jami'an tsaro a jihar Ekiti sun tabbatar da cafke wasu da ake zargi da kashe wata ɗalibar jami'a.
The security personnel and the school medical director.
Jami'an tsaro da daraktocin kiwon lafiya biyu da daraktan kula da lafiya suna kan lamarin, bayan binciken gawar da aka yi a jiya ya tabbatar da cewa babu wani ɓangare a jikinta.